Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya sake haɗa mu a cikin wannan shafi mai tara albarka na TikTok. Muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a 6 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, vendredi 1 ga wata na 8, Août, miladiya 2025. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, wannan nasiha tunatarwa ce bisa ga abin da ya kamata mu tahi tsaye a kansa, wato na yin addu'o'i da fata alkhairi ga wannan ƙasa tamu mai albarka, Jamhuriyar Nijar. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ƙudurarsa da iradarsa ya taimake mu da shugabanni masu albarka waɗanda suke neman ci gaban ƙasar Nijar, suke neman talaka ya gani a ƙasa, suke neman ƙasar Nijar ta kasance shakalla watan sallah, suke neman ƙasar Nijar ta shiga cikin ƙasashe waɗanda ake alfahari da su a rayuwar duniya. Sakamakon wannan suka ba da rayukansu, suka yi tsaitsayin daka, suka zame, suka ceto ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar 'yan siyasa. Da haka menene namu? Abin da ke namu shine mu tashi tsaye-tsayin daka mu kama masu da addu'a. Mu musulmi muke, shugabanninmu musulmi ne, ƙasar kanta musulma ce. Da haka muna da yaƙini Allah yana amsa muna. Da wannan addu'o'i da kuke gudunmuwa da su dare da rana, Allah ya tsayar da ƙasar Nijar da cinanuwanta. Yau ta kasance abu alfahari a cikin duniya. Ta kasance ƙasar da kowane ɗan Nijar iya shi ta ƙasar duniya ya ce shi ɗan Nijar ne, ba wani mutum a duniyan nan wanda yanzu bai san ƙasar Nijar ba. Wallahi tallahi, abun mamaki. Duk wanda yake yawon ƙasashen duniya ya sani, ko a Larabawa ko a Turawa, in mutum ya tambaye ka kai na ina kake, in ka ce Nijar sai ce Nijeriya, Nijar, Nijeriya. Yanzu da ka ce ma mutum kai ɗan Nijar ne, abu na farko da yake tambayar ka, ina Abdulrahman Tchiani? Wallahi wallahi. A ƙasar Saudiyya ba ɗaya ba biyu ba, mun shiga a cikin mota, mun tafi a cikin taksi. Kasan Laraba suna saurin tambaya ai ta hira. Kai ɗan ina na, ɗan Kamaru na ko Najeriya ko Ghana? La, ni Nijar. Nijar? Wai na Abdulrahman Tchiani. Wallahi a da ba a san wannan ba. Ashe wannan ya kamata mu san da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya buwa yadda ƙasar Nijar. Da haka waɗannan addu'o'i su ne kawai waɗannan bayan Allah suke neman gudunmuwa gare su. Ga wannan ƙasa mai albarka. Mazanmu da matanmu, mu tashi tsaye mu haɗa kanmu mu ci gaba da yin addu'o'i. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki waɗannan shugabanni masu albarka. Ku duba ku ga yadda duniya ta yiwo kuwa cikin kwanakin nan bayan tawagar Rasha ta zo. Amerika hankalinta ya tashi, Faransa hankalinta ya tashi, duk wata ƙasar duniya da ba ta buƙatar ci gaban ƙasar Nijar hankalinta ya tashi. Saboda mi? Saboda sun ga Nijar tana so ta ƙulla alaƙa mai kyau wadda za ta kai ƙasar Nijar gaba. Za a yi muku tasha ta wutar lantarki, za a yi ayyuka ga sunan kala-kala, aka sanya hannuwa. Wanda Nijar nan da shekaru 5 insha Allahu, an ce maka Nijar ta sai ka ce ba Nijar ce ba. To wannan shine baƙin cikin Turawa. Sun yi son ko da wani lokaci mu kasance a cikin bautattan da suka bautar da mu, wadda ba bauta ce ba ta Allah. Komi za mu aikatawa sai da yawon bakinsu. In matsala ta yi mana katutu, mu zabura mu zo mu ce musu larura da yiwuwa da kaza a gare mu, a bakka mu mu raba Uku, mu ba talakawa rabi, kashi biyu mu kasa bisa ga tebur mu canye abinmu. Ba haka na 'yan siyasa suka yi ba? To Allah ya raba mu da irin wannan ƙasƙantattar rayuwa. Rayuwa a cikin izza, rayuwa a cikin 'yanci, rayuwa kai wallahi ƙara mutuwa da rayuwa a cikin bauta ga dukkan ɗa na gari wanda yake da jinin ɗiyautaka a cikin jinin shi wallahi. Ƙara rayuwa, ƙara mutuwa da rayuwa ta bauta. Baka da abin da za ka yi ko mina na sai an juya ka. Saboda haka Allah ya taimaki waɗannan shugabanni, Allah ya ƙarfafe su. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ku ci gaba da yi masa addu'a. Wallahi yana son ci gaban ƙasar Nijar. Wallahi yana son ci gaban talakawan Nijar. Wallahi yana son Nijar ta kasance shakalla watan sallah. Ni ina da wannan yaƙini. Kuma ni na san haka saboda na tattauna da shi da ɗaya biyu. Wallahi ni da yaƙini yana yi na dan Nijar ta ci gaba. Kuma har abada ba za su taɓa raida ba wallahi wani ya zo ya ɓata wannan tahiya. Ba za su taɓa raida ba. Da haka duk abin da kun ga ana yi don ci gaban ƙasar Nijar ne, ba da a ƙuntata ma talakana ba, ba da a ƙuntata ma rayuwarka ne ba, don rayuwarka ta yi kyawo ne da rayuwar al'ummar da za ta taso a bayanmu. Ba mu tahiya zuwa shekara 50 sa'an nan mu komo mu ce muna guri wani abu a duniya. Miye muke guri? Miye wanda mu yanzu ba mu samu ba? Miye su waɗannan shugabanni abba su yi ba rayuwa? Mutum yana shekara 60 da wani abu sa'an nan ka komo ka ce yana da wani guri ga duniya. A sai dai in ba cikakken musulmi ne, wani guri ke gare ka bancin ka gyara? Guri yana da ɗan shekara 18, 20 zuwa 30. Amma ban tahiya zuwa shekara 50 sa'an nan kuma in ce ina da wani guri na wasu abubuwa a baya. Menene wanda abba yiwo ba a baya? In ko bai yiwo shi ba a baya, akwai wuya yi shi nan gaba. Ana ganewa? Har in dai bai yiwo shi ba a baya, to ba ta wa yi shi nan gaba. Kai da kanka ka san da in kana da shekara 50 a duniya, akwai wuya ka ƙara wasu shekara 50 a duniya. Allah ma ya yi maka talala, to akwai wuya ka ƙara shekara 50 a duniya. Domin faɗa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan al'umma ta ‘yan ƙalilan ke ƙetare shekara 60. Masu ƙetare shekara 60 kin nan kaɗan na daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ma a wannan zamani. Saboda haka kar ku yarda da ruɗin 'yan siyasa, kar ku yarda da ruɗin karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi, kuma haushin da suke ba dan komi ba, da ana yawa musu tsaba, ana ba su jika 5, jika 10. Mafi yawan waɗanda kaga suna haushi a cikin social media, karnan farauta ne, ƙasƙantattun karnan farauta na 'yan siyasa. Wallahi tallahi lokacin da ake siyasa, ake buga gangar siyasa, ana ci cikin arzikin Nijar, su ba kowa na ba, ba a ci da su. Wa'annan da ke ci yanzu sun kama bakunan su, sun shaye, su yi shiru, su adda mayyan mayyan gidaje, su adda kuɗi a aje ɓoye a cikin banki. Amma baka ji su suna haushi, sai dai su karnan farautar da ba su ana ba su jika 5, jika 10. Su ne kawai kake ganin suna haushi yanzu. Saboda Allah ya riga ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya buwayar da ƙasar Nijar. Abinda ake da buƙata addu'ar ku. Ku ci gaba da yin addu'a dare da rana, maza da mata, bayan kowace sallah, bayan kowace sallah ta nafila, bayan kowane istighfari, ku ci gaba da yi ma ƙasar ku addu'a. Kada ku manta da cewa yau ranar Juma'a ce. Ranar Juma'a rana mai albarka wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam, kuma ita ce ranar da ya gafarta masa, ya yi masa rahama, rana ce wadda ya shigar da shi aljanna, rana ce wadda ya saukar da shi daga sama zakkuwa ƙasa, rana ce wadda Allah ya karɓi rayuwar Annabi Adam. Akwai wani lokaci yana nan a cikin ranar Juma'a, ba wani musulmi namiji da ko mace da zai yi daidai da wannan lokaci ya roki Allah face Allah ya biya masa. Kada ku manta da karanta Suratul Kahfi daren Juma'a ko ranar Juma'a, Allah yana haskaka maka tun daga wannan Juma'a har zuwa wata Juma'a mai zakkuwa. Sannan kada ku manta da yawan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fara da kansa: Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi kasancewa kusa da ni a ina alkiyama su ne waɗanda suka yawaita yi mini salati. Da haka ku yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi tsira da aminci da albarka ga annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalin gida Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa baki ɗaya. Allah ka taimaki ƙasar Nijar.
Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙubarka da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.